Allah ya taimake ka, ina gajiya. Lafiya
Lafiya lau.
Kábíyèsí o.
A lafiya lau. Alhamdulillah. A lafiya lau. Dama dalilin da yasa na tara ku a nan wajen, ina da ya wacce ba zan tursasa ta ba, ba zan tursasa ta ko kuma in sa ta dole don ta auri wanda take so ba. A'a, duk wanda yake son ta a garin nan ban yanki ban zaɓi kowa ba. Kowa ya je ya kai kansa.
Mai fasali dai.
Wanda iga ta yi ta kawo sunansa, to shi zan ɗauka.
Shi kenan.
Duk wanda ta kawo sunansa ce shi take so.
A ni na san da kar ka fito fili ne.
Allah bani sa'a.
Za mu samu mata wo.
Me?
Allah ya bani sa'a.
Eh, amin. Sa'a ai ba Allah ma ya ce Kakka roƙe shi kai kai.
Allah bai, akwai wata tambaya guda ɗaya. Akwai waɗanda aka ware su je gunta ne ko kowa ma zai iya zuwa?
Kowa zai iya zuwa.
To magana ta ƙare.
A ke sohuwa ci banda ke wo.
Kai. Muna magana ne mu imu.
Ai mu ma duka ɗaya ne wo.
Kai wa zai baka yarinya?
A Hausa ne wo.
Allah ya taimake ka. Na iya tambaya?
Kai.
To ni
Kai da Allah wannan ranka daɗe. Wannan da Allah ya daina sa baki. Baba sa duk ita ta ɓata samari.
Yoruba duka Hausa ne wo. Ya kina magana irin wannan wo. Wannan magana banza ne.
Sayan ma.
Wai ku me yasa kuke ta wannan abin ne? Mai gari bai sa kaidi ba ne ma kuke sai kun sa kaidi. Ta aka ce kowa ya je gun yarinya su daidaita.
Eh, a ai abin nufi dama ina fatan dai.
Kar fa ba fa irin mutanen da suka haɓaka da yawa ba.
Irin su malam dan su ne haɓakakku a garin.
Ni shawarar da nake so in bayar.
Ko tambaya ko.
Ko tambaya. Bayan godiya. Allah ya taimake ka. Yarinya ɗaya yarinya ce. Da zai yi a batta, da zai yi a batta yara su je wajenta saboda kar wasu su je su bata ruwa ba dan su sha ba.
Yawwa, kaman mu ba.
Yanzu na gama maganan nan na ce ku an saki magana a sakakkiya, ku sai da wurwura kuke yi, duk wanda yarinya take so ya je mana.
To a
Ba na nufin waɗanda suka haɓaka da yawa ba.
A'a. To ai irin su malam kenan dan su ne haɓakakku a garin.
Ranka daɗe, akwai tambaya guda ɗaya. Akwai waɗanda aka ware su je gun nata ko a'a kowa ma zai iya kai kansa?
Imu imu ne fa.
Kowa da kowa ne.
A ke sohuwa ce banda ke.
Allah ya taimake ka. A iya tambaya?
Aka yi.
To akwai tambaya kuma akwai shawara. Amma bari in aje tambayar tunda dan uwana yayi. Ranka ya daɗe, muna godiya da wannan girmamawa da karramawa da aka yi mana. Amma da zai yiwu yarinyar nan dai yarinya ce.
Ba tsohuwa ba.
Ba tsohuwa ba. A bar yara masu jini a jika.
Irin mu ba. Shi ne.
Da Allah wai ku kuna ta dawurura. Yallaɓai ya gama magana babu kaidi. Ko kuma kuna ta wani kaidi. Duk mai son yarinya ya je iso ta kawai in tana son sa shi kenan.
Amma
A karama kallon.
Kuna ta wani abu
kai dai bai kamata ka je.
Irin mu ya kamata a bawa saboda mu matasa ne.
Wannan da baki kai magana ko da hanci?
Ba magana da
Ranka ya daɗe, a tashi.
In ma gugar zana kake so ka mai gari ba abokin wasan ka bane. To ka ce bai dace in je ba. Bai dace in je ba, shi ya dace ya haife ta?
Mugunan gaskiya ne, ke sohuwa ce wo.
To yanzu me ya kawo wannan maganar?
To ai kai
Gaskiya kamata ba a ce ka je ka bi ta dawo.
To ai ni abin da yasa kika ga bana son mazancen Binta. Kin san duk abin da zaka yi idan ka samu kwanciyar hankali to bayan za a yi maka ka tunanin wani abu. Saboda haka ni da Allah abin da ke so ke sa ya ki rabu da maganar wata Binta kawai, ki dai ki zaman ki kawai mu ci gaba da rayuwar mu.
Ni gaskiya ba zai yi a ce dalilin zuwa na fi sabilillahi, saboda ni ba idan wani ta yi min haka ba zan ji daɗi.
To kin ga tunda dai na fahimci akan wannan abu ranki zai iya ɓaci. Zan yi shawara, zan san yadda
Sai kuma magana ta biyu. Ai ya kamata a ce ka shiga siyasa ka tsaya takara. Me ba ka dariya?
Dole in yi dariya mana. In shiga siyasa tsaya takara. Mutane suna wasa da harkar siyasa. Ba tallafi ba fa za ka iya zama komai ba. Ni yanzu wa nake da shi?
Kana da Allah. Bayan kana da Allah kuma sannan in dai akan wannan ne zan sa mahaifina ya tsaya maka da addu'a da kuma duk wanda za a gaya wa ya tallafa ma tsaya ma sai a gaya mishi, ai abin duk haka ce ba wani abu bane.
Gaskiya ne. To in dai haka ne, alhamdulillah. Na amince zan iya shiga kuma in tsaya.
Yanzu ka amince ko baka amince ba?
Na amince.
To shi
Amma idan na shiga me kike ganin ya kamata mu tsaya?
Me ko za ka tsaya? Kansila za ka tsaya. Daga nan ka zama ciyaman, haka tafi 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 dai har wata a ce na zama matar shugaban kasa.
Gaskiya ne, kin ga kuwa Wato idan Allah ya ban kansilan nan, dole in tsaya in kyautata wa mutane, ba don komai ba saboda gaba.
A insha Allah, ai na san ka a haka ma ai kana ƙoƙarin taimaka balantana Allah ya sa ka zama mata, ka zama kansila.
To alhamdulillah.
Zancen Binta kwana biyu sai in ji ka banzatar da zancen. Ai ya kamata gaskiya a ce ka je ka bi kwanta ta dawo gida.
A ai abin da ya sa gaskiya ni ba na so, saboda hankali na ya fi kwanciya da ke.
Kai ka ga tsaya. Ni fa ba zai a ci a dalili na wata ta tafi ba. Saboda ni ma ba zan so a ce wata ta yi sanadin na tafi ba. Don haka kawai abin da nake so da kai, ka je ka bi kwanta ta dawo.
To tunda dai na fahimci wannan zancen zai iya bata miki rai, zan yi shawara in ga yadda za in da ita.
Na ji, na gode. Sauran
Wato dama a shawara ce muka yi da ita, to muka yanke kuma ya kamata mu zo mu same ka mu yi maka bayani domin a sa mana albarka a cikin abu, saboda muna ganin abin idan ya yiwu zai iya zama alheri.
Allah ya yarda.
Ta ba da shawara cewar kamar yadda ake harkoki na siyasa a wannan zamani, ya kamata in shigo kuma in nemi kansila na wannan mazaɓar. To alhamdulillah, na ga wannan abu ne mai kyau. Na ce mata to za mu zo mu jarraba kuma za mu zo mu ma bayani don a sa mana albarka.
Insha Allah wannan abu ne mai sauƙi.
To baba, kai za ka ba da kuɗi.
Ah, to ai ba komai Sadiya. Ai duk abin da kika ce in Allah da ba wani abun nan. Da buga fasta da duk wani abu da za a yi, in Allah da na dai tashi daga nan ka zo karɓi wasu abubuwa. Yawa sai a je abun nan insha Allah. Alhamdulillah. Yawa.
Za mu shiga daga ciki.
To Allah sanya albarka. Allah sa albarka ciki. Allah sa albarka.
To baba dai kamar yadda ya gaya ma dai, kai za ka tsaya akan addu'a. Kuma duk wasu abubuwa da ake buƙata wanda za ka ba da. Kamar wasu mutanen da za a gaggani da tada jama'un gari a gaya musu manufanmu da kuma dai wasu kuɗaɗe da za a kashe ta wasu ɓangarorin. Duk wannan abin baba dai na hannunka saboda ya gaya mana cewa kai za ka tsaya mana a wannan ɓangaren.
Ai Sadiya ba komai, insha Allah wannan abu mai sauƙi ne.
To.
Insha Allah. In Allah da za a yi.
Shikenan.
Allah kuma ya tabbatar da amma Allah ya tabbatar da alheri.
Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara girma. Yawwa.
Allah ya tabbatar da
Madalla, sai mun fito.
Da ke ce shugaban mata. Ko ba haka ba, kin san ne miki bayani duk abubuwan da ya kamata ki yi. Don haka ina so yanzu abu na biyu da za ku fara yi shine ku dinga bin gidaje na matan aure kuna wayan musu da kai da yadda jam'iyyar mu take da kuma manufan mu akan wannan zaɓe da muke so a yi. Kuma wannan alamar jam'iyyar ku nuna musu inda za su je su dangwala.
Wannan kar ki
Alamar wannan jam'iyyar ki nuna musu, kuma sannan duka hanyar da kika bi za ki bi ki janyo hankalinsu don ki ga dai an samu ci gaba a wannan ɓangaren, don Allah don Annabi ki yi.
Wannan dai kar ki damu tunda aiki na ne, na san yadda zan yi.
To shi kenan, ba damuwa. Yanzu sauran kayan da in za ku je ku rarraba musu duk idan sun zo, irin su man shafawa da sauran su sabulu, sai in kira ki zo ki karɓa.
A sun zo. To shi kenan.
Allah ya taimake ka. Lafiya lau, lafiya lau, lafiya lau.
Alhamdulillah, abin da ya sa da ne kiran ku. Mai barya, lafiya lau, lafiya lau.
Ranka ya daɗe, na gaji, lafiya lau. Masha Allah.
Daman abin da ya sa daman ne kiran ka, malam, akan wani abu al'amara ne da suka taso mana.
Na'am. Na'am.
Wato ɗana ne yake so ya tsaya takarar kansila a siyasa a nan garin.
To siyasa. Na'am.
To saboda haka ne kiran ka akan a taimaka da addu'a kuma a tara duk malaman garin nan su ma san abin da ake ciki.
Na'am.
Saboda haka duk wani abu kuma na game da saraka, to ni kuma ina ɓangare na insha Allah.
Ranka ya daɗe, kakka damu.
Yau ke ganin kai matashi ne, kuma shi yasa ne kiran ka saboda kana da hankali da natsuwa a cikin matasa, shi yasa da ne kiran ka. Saboda haka nake so da Allah ya taimaka a tattara ayyukan ba din mutane, yara da sauransu da samari, ka gaya musu abin da muke ciki.
Allah yadda za a samu biyan buƙata. Allah yadda.
Allah ya yarda.
Kai daɗe, kakka damu.
Allah yadda mai gari komai ya kammalu. Duk wani matashi a garin nan, duk wani matashi a garin ni ne a gaba. Duk abin da na ce za su bi, na ce a taru za a taru, na ce a wargaje za a wargaje. Dan hakan Allah ya so yadda za a samu biyan buƙata.
To Allah ya yarda.
Yawwa, yawwa.
Allah ya yarda dan arzikin annabi.
In Allah yadda za a samu biyan buƙata.
To madalla, nagode.
Yawwa.
Na
Addu'a za a yi ta kuma alfarmar da muke wa ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama
sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
za a samu nasara insha Allah, babu komai.
Allah ya yarda.
Eh, ba komai.
Allah ya yarda. To Allah saka da alheri.
Allah ya wuce mana gaba ya madalla.
Allah saka da alheri.
Ashe baki da hankali. Ya za a yi da mijinki?
Ban taɓa sanin cewa ke baki da tunani ba.
Wace irin shirme ne wannan? Ai da ne ai yayin cewa wai in miji ya maka abu kai yaji. Zuwa ki yaji. Ai in ba mijinki ba ne ya ɗauko takarda ya zana miki haka ya ce miki ya sake ki, kanki yadda ko da wasa ki fara zuciyan kwasan kayan ki wai zaki tafi. Kuma balle to yanzu da kika fito ya baki takarda? Bai baki takarda ba. A haka zaki samu mijin da zaki aura? Ba namijin da zai aure ki idan da auren wani akan ki fa. Ko ma zaki yanzu ki nemi gafarar mijinki ku daidaita tsakaninku da shi ki zauna a gida. Kuma yanzu kin fita kin bar ma amaryan gida. Ko ma ki fa yanzu sai kin fara daga farko saboda yana fushi da ke. Wasu abubuwa ma zai yi mata don ya bata miki rai. To ladabi zaki masa ke ko durƙusa zaki a ƙasa kina kuka yana cewa baya son ki, ki lallaɓa shi ku daidaita. A hankali sai ki fara jan hankalinsa. A yanzu me zaman auren? In har kina da kishiya ko kuma wata ta shigo gidan ta same ki, makirci zaki ta yi, makircin ki dai ba dai ki mata mugunta ba. Ki yanda zaki ja hankalin mijinki shi ma ya so ki.
Yanzu kin bani shawara kenan in koma.
Kawai ni shawarar da zan baki shine ki koma gidan mijinki kawai ku daidaita.
Shikenan, na gode.
Kawai rayuwar nan ne sai haƙuri. Ke ko baki auren ba ma sai kin yi haƙuri. Kin yi auren ma sai kin yi haƙuri. Komai fa sai ka yi haƙuri kawai. Kin gani? Ne fa miji ya miki abu ki ce kin yi yaji, yanzu ake wannan yayin yaji. Ke ko sakin nan ne fa ba a so ma ki fito kina cewa mijinki ya sake ki. Abun kunya ne. Kawai shawara na ki koma gidan mijinki kawai shikenan.
Yanzu shawaran da kika bani kenan.
Ƙwarai da gaske.
To na gode, zan tafi. Na tafi.
To.
Wannan kukan da kike shi zai sa in bar wayancan wancan in je in siyar. Duk ki buki buki da mutane da kuka.
Mai gida, me kake yi? Me kake yi?
Ah, amma dai kin san yau ai ranar kasuwa ne ko kasuwa za ni?
Haka maza. Kasuwa za ka
Sai da ita zan yi.
siyar da akuya?
Ba ki samu labarin cewar mai gari ya ce a zuba hannun jari ba, zai bashi, kowa ya zuba zai bashi yarsa, da haka shi ne zan sayar.
Shi ne
Mai gari ya ce kowa ya zuba hannun jari gashi nan zai bashi yarsa, da haka zan je in sayar da ita in samu na sadaki.
banda ma ka yi da akwai da tinkiyar tawa ma za ka siyar ka je ka zuba wannan ka ba da kuɗin aure?
A tinkiyar da ke mai tinkiyar duk ba ƙarƙashin mulki na kuke ba kuma.
Wallahi ba za To amma da muke ƙarƙashin wannan amma ai ba kuma za ka yi ƙarin aure ma da tinkiyata za ka siyar ba zai yi ba.
To ke ba daɗin ki ba, wata ai riba ce za a ci riba.
A'a, gaskiya ba zai yi ba.
To bari in gaya miki.
Tinkiyata ka bar mun a baya.
Idan ma baƙin ciki kike mun zan ƙara aure, to billahi idan na sai da wannan bata isa ba, wallahi wata ma zan sake kama.
Ai ba zai yi ba. Ba inda za ka ɗaukan mu a nan gidan za su zauna ni da dole a nan za su zauna.
To ki fita da su daga gidan nan in je to sai dai ki haɗa to sai dai ki haɗa kayan ku ku fita tare.
Ai ba zai yi ba, a nan an muna zauna kenan da ni da tinkiya muna gidan nan kuma ba za ka ɗauka
A wallahi baki isa ba.
ba zai yi ba.
Wallahi baki isa ba.
Ba za fa ka ɗaukan min tinkiya ba.
Wannan mai kukan ita za
Ina ai ban ga ta yadda za ka yi ka fita da tinkiya daga gidan nan.
wallahi baki.
Ƙarya ne, ba ciwon sanyi ba ne da ita. Ƙaryan mutane ne. To gaya miki kishiyata da ake cewa tana da ciwon sanyi ƙarya ne suka zo suka gaya miki.
Kice dai sun yi amfani da haka ne su ɓata mata suna?
Haka ne kam, don ƙarya ne.
Kai. Allah zai mata sakayya. Amma baki sani ba. Allah dai yayi kawai ba a gidan nan za ta zauna ba. So da lokacin gaskiya da na ji maganan raina ya ɓaci kuma na nuna ina jin ki.
Kishiyata da aka ce tana da ciwon sanyi ƙarya ne.
Kina nufin duk wannan jita-jitan sharri ake mata?
Sharri aka mata.
Kai, amma Allah zai mata sakayya.
Da gaggawa.
A gaskiya Allah dai bai yi za ta shigo gidan nan ba, amma da ita ce amarya. So da ni da na ji maganan kin san dole rayuwar nan kowa na tanadin lafiyansa ne.
Haka ne.
Dole maganan ya gigita ni.
Salamu alaikum. Sannu.
Sani ya gaji lafiya alhamdulillah alhamdulillah.
Ina yini? Ya gida? Ya aiki? Na zo gaya miki ne alheri da ya same mu.
To
Mijinmu ne zai tsaya takarar kansila.
alhamdulillah, kai gaskiya na taya ku farin ciki.
Yawwa.
Na taya ku murna.
Ta na gode.
Allah kuma ya baki sa'a.
Amin.
Mu kuma in Allah da za mu ba ku goyon baya 100%.
Ta ku taya mu da addu'a.
Mijina ya da zan gaya mishi.
Da sai an jima. Na gode.
Na gode. Yawa sai.